HBC.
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 Ke gabatar muku da.
Na farko dai, idan mutum yana so ya magance matsalar rashin haihuwa a gare shi, to ya kiyaye yin amfani da lemon tsami. Sannan abu na biyu shine yawan shan Nescafe. Sannan kuma idan mutum yana shaye-shaye, yawan shan drugs ba tare da likita ne ya ba da umarni ba. Sannan kuma yin amfani da abubuwa masu hayaƙi irin taba wiwi ko kuma shan taba. Sannan kuma akwai gurɓacewar yanayi, idan mutum yana shaƙa shi ma yakan lalata masa ƙwayoyin halitta tare kuma da me ya lalata masa jinsa. Don haka sai mutum ya kiyaye wayannan abubuwa. Sannan cin abubuwa wanda suke ɗauke da chemicals a jikinsu, mutane suna ganin kamar cewa burgewa ne haka. Idan mutum bai ci wani abu na gwangwani ko na wani abu ba, sai ya ga kamar cewa burgewa ne. To shi ma yana haifar da mutuwar ƙwayayen halitta na chromosome, wato alhayawan a Larabci. Sannan kuma idan aka samu cewa mutum ya haɗu da wannan larura ta ruwan sperm shi baya zuwa yadda ya kamata, ko kuma gabaki ɗaya ma baya iya samuwa, ko kuma gabaki ɗaya ma baya komai, su kansu 'ya'yan maraina in testicles ba sa produce na shi kansa semen ɗin, balle har ya samar da shi ruwan dufa, wato ruwan sperm, ruwan mani a Hausa. To akan samu bagaruwar ƙasa da garafuni a haɗa su guri guda, a samu garafunin nan aƙalla cokali 2, bagaruwar ƙasa cokali 5, sai a haɗe su guri guda, sai a samu mazubi mai kyau sosai, sai a zuba su a ciki, sai a ringa ɗiban rabin cokali babba ana zuba a cikin ruwan zafi kofi ɗaya, ana kawo madara cokali 5 ana zuba ta gari ana sha. Da daddare ma sai a yi hakan aƙalla tsawon kwana 7. To insha Allahu wannan yana taimaka gurin tayar da wayannan ƙwayayen halitta na chromosome, ko da a ce sun yi bacci ko da a ce sun mutu. Sannan abu na biyu, ana samun waken suya ana soya shi. Idan aka soya wannan waken suyan, aƙalla a samu rabin kwano, shi ma za a ringa dama cokali 6 da safe ana sha tare da madara cokali 3, da daddare ma ana yin hakan. To insha Allahu za a yi hakan tsawon sati 2, to insha Allahu za a samu biyan buƙata ko kuma a samu sauƙi. Wannan shine bayanin da za mu yi a taƙaice insha Allahu. Don haka dai dukkanin wani wanda yake buƙatar gudunmawa ko ƙarin bayani ko tambaya, to zai iya kiran mu a lambar waya kamar haka, ita ce 080 90 51 35 12. Wannan shine a taƙaice. Ma'assalam.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.